Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Littafin Alƙawarina, kashi na biyu. Hannuna na rawa na sa a aljihuna na zaro 2,000 da na samu gami da sauran 500 ɗin da ta rage min, na miƙa wa likitan. Kallon da na ga likitan ya min gami da kuɗin da ke hannuna shine ya sa na ji gabana ya faɗi, hanjin cikina sun kaɗa. Likitan ya dube ni ya ce da ni, ya na ga kana miƙo min waɗannan kuɗaɗen, kai da aka ce maka 400,000 shine za ka kawo min 2,500. To gaskiya idan har ba za ka iya kawo kuɗin nan ba, to dole sai dai ka ɗauki marar lafiyar da ka kawo ku koma da ita gida, kuna mata maganin gargajiya kafin ajalinta ya riske ta. Ban bari ya kai ƙarshen maganar tasa ba na ce da shi, haba likita, don Allah ka taimaka mana, wallahi ita kaɗai ya rage a gare mu. Kar ka bar ta ita ma ta mutu, ka taimaka likita, wallahi na je neman kuɗin a gun sauran mutanen da na sani ko za su taimaka min, amma da ƙyar na samu wannan 2,000. Don haka likita, don Allah ka taimaka min ka ceci rayuwar mahaifiyarmu. Likitan ya kuma duba na a karo na biyu, ya ce gaskiya sai dai kai haƙuri. Ku ɗauki mahaifiyarku ku koma da ita gida, ku ci gaba da mata maganin gargajiya kafin ajalinta ya riske ta. Ko kuma zan maka taimako na baka dama ta ƙarshe akan ka kuma fita ka nemi waɗannan kuɗaɗen nan da ɗan lokaci ƙanƙani domin mu samu damar yi mata aikin da take buƙata. Cikin sauri na kalli ƙanwata Nabila da ke tsaye tana jin maganganun da muke da likitan, na ga gaba ɗaya idanunta sun ciko da ƙwalla tana shirin yin kuka. Sannan na kuma duban mahaifiyata da take kwance sai famar juyi take a kan gadon asibitin. Lokaci guda na ji wani hawaye mai zafi ya fara zubowa daga cikin idanuna. Na tuna cewa duk don ba mu da kuɗi shine ya sa haka take faruwa. Yanzu haka rayuwar talaka za ta ƙare kenan, kullum ba su da wani farin ciki. Yanzu da a ce muna da kuɗi da mun biya har an yi wa mahaifiyar tamu aiki. Tun kafin na gama tunanin na ji likitan ya katsar da ni da cewa, malam kai fa nake jira, ka je mana ka nemo kuɗin da wuri, bai kamata ka tsaya kana kuka ba, kamata yayi ka je waje ka nemo taimako, wataƙila ka samu wani ya taimaka maka. Waye zai taimaka mun bayan waɗanda na sani ma ba su taimaka mun ba, na ce da likitan bakina na rawa. To za ka iya ɗaukar ta ku tafi da ita gida, don zamanta a nan ba zai ƙara mata komai ba tunda ba ka iya zuwa ka nemo taimakon, likita ya kuma cewa da ni. Cikin sauri na juya na fita daga asibitin hankalina a kwance, tunanina ya gama komawa neman yadda zan samu waɗannan kuɗaɗen domin na kawo a yi wa mahaifiyar tamu aiki. A haka na fita daga cikin asibitin na kama hanyar da ta miƙe daga asibitin ta haɗu da babbar hanyar. A haka har na ƙarasa gun da mutane suke tare. Ina zuwa ban jira wani abu ba, bayan na yi musu sallama sun amsa min, sai kawai na fara neman taimako a gare su da cewa, don Allah taimako nake nema a gare ku bayan Allah, wallahi mahaifiyata ce ke kwance a asibiti ba lafiya. Kuma likita ya ce ana buƙatar kuɗi da gaggawa a gare ni har kimanin 400,000. Kuma ga mu biyu ne a gun mahaifiyar tamu, daga ni sai ƙanwata, kasancewar mahaifinmu ya rasu, don haka nauyin kowa a cikinsu a kaina yake. To ana haka sai mahaifiyar tamu ta kwanta rashin lafiya, kuma aka buƙaci kuɗi masu yawa a gare ni. Kuma ni wallahi bani da ko anini a tare da ni, bare na biya. Don haka nake neman taimako a gare ku da ku taimaka min da duk abin da kuke da hali. Tun kafin na gama bayanin na ga mutane sun kewaye ni, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ƙamshin turaren da muka ji ni da sauran jama'ar da ke wajen ya sa muka juya cikin sauri lokaci guda. Dan ƙarerriyar motar da muka gani ta faka a gun ita ta sa kowa ya dawo da dubansa don ganin wanda yake cikin motar. Sannan a hankali ƙofar motar ta buɗe, ƙamshin turaren ya sake game gurin, wata falleliyar dan ƙarerriyar yarinya jawur da ita ta fito daga cikin motar. Zan ci gaba a kashi na uku. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.